Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Baturiya TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu sake samun damar sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hakikanin gaskiya duniya ta zo ƙarshe, za mu iya cewa lallai duniya ta kusan tashi. Dangane da yadda 'ya'yan Hausawa suke fitsara suna nuna tsiraicinsu, wanda ba su damu ba ko da ko kowane ne zai gani, wanda su kuma a lokacin da suke irin wannan ɗin muke ganin kamar ba sa tunanin ko iyayensu ko kuma wani nasu zai gani, to ya za su ji, ya kuma irin kunyar da za su shiga idan suka ga ya ji ɗin. Haƙiƙanin gaskiya mun zo muku da irin wasu bidiyoyi waɗanda suke na batsa ne, wanda kuma a ƙa'idar addinin Musulunci mu 'ya'yan Hausawa bai dace mu dinga irin wannan yanayin rayuwa ba, wanda addininmu bai zo mana da shi ba. Kuma abin da ya sa zan nuna muku domin kuma ku gani ku yi masa addu'a, Ubangiji Allah ya shirye su, ba wai don wani abu ba. Domin irin wannan ana addu'a to Allah Subhanahu wa ta'ala za ka ga yana sassautawa ɗan adam ya dawo kamuli kuma mumuni na gari. To amma ga bidiyoyin nan ku ga yanayinsu. To ga dai na ɗaya nan daga cikin yanayin irin bidiyon, idan ka duba yanayin irin rawar da ake yi za ka duba cewa lallai wannan rawa ta fita daga ƙa'idar addininmu. Duk da dama addinin namu bai karantar da mu cewa mu yi rawa ba, rawar da ta wuce ƙa'ida, rawa ta nishaɗi mutum zai ɗan iya girgizawa ko yaya. Amma irin wannan al'amari duk wanda ya gani zai gane tabbatar da cewa lallai wannan abin fa fitsara ne, kuma ba ana yin shi ne don komai ba sai ana yin shi ne wai duk da hakan don nishaɗi da kuma fitsara da aka sa a rai. Mafi akasarin mu Hausawa muna yin wasu abubuwa waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala yakan yi fushi da mu wani lokacin, sai dai kuma daga baya idan ya zo ya jarraba mu sai mu zo muna nuna cewa mu lallai fa ba za mu iya ɗaukar wannan jarabawa da Allah ya mana ba, bayan kuma ma ko da a ce jarabawar ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana, mu muka fi jawo wa kanmu wasu ababen a rayuwa. Amma sai mu zo muna ganin cewa lallai mu fa ba za mu iya ɗauke jarabawar da Ubangijin ya mana ba. To wannan a gare mu ba daidai ba ne. Abin da ya zama wajibi a gare mu shine mu tsaya kan bauta tsayin daka, kuma mu daina duk wani abu da zai sa zuciyarmu ta shagalta, da zai sa shaiɗan ya shiga ciki ya sa mana ruɗani a cikinta, mu riƙa aikata kuskure, mu riƙa aikata abin da ba daidai ba, har ya zo ya kai mu ga danashinan rayuwa. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya zo ya mana wani abu mu nuna mun fa san ba mu san wannan abun ba, ba za mu ɗau ƙaddarar ba. Wanda kuma wani abubuwan ma mu muke jawo kanmu da kanmu. Sai idan abu ya taso ka ji ana cewa wane ne ya ja mun ko kuma wani abun, ka ga ba a danganta abun da Allah, kuma ba ka danganta abun ga laifin da kake aikatawa Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma fa a lokacin da kake aikata laifin ka manta da cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana kallon ka. Shine kuma idan ya ga dama, idan ya so ya karɓi rayuwarka a lokacin da kake dab da aikata wannan saɓo. To akan haka ne na fito ina magana a gare ku kuma masu aikata wannan laifin, ku ji tsoron Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala yana kallon ka duk abin da kake yi, domin kuwa idan kai kana bacci shi baya bacci, idan kai kana cin abinci shi baya cin abinci. Haka kuma ya umarce mu da mu bauta mai sau da ƙafa. Idan muka sake muka bi hanyar da ba tashi ba, to babu shakka fa za mu haɗu da fushin shi daga duniya har ya zuwa lahira. To ko ɗan uwa me kake yi, ƴar uwa me kake yi, me kike yi da za ku hau wannan hanya ta banza, hanyar da bata dace da mu ba? Allah Subhanahu wa ta'ala ka iya mana. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Baturiya TV, domin ƙara kawo muku wasu ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa a wasu sassa na yankin mu Hausawa da ma yankin Najeriya gabaki ɗaya, domin ku taya mu da addu'a Allah Ubangiji ya kawar mana da wannan bala'i da ya tunkaro mu, wato TikTok da kuma sauran abubuwa da ake hawa ana yaɗa irin wannan fitsara wacce Allah Subhanahu wa ta'ala yake fushi da masu yaɗa irin tata. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu ɗin, ku ci gaba da yi mana subscribers, ta nan ne kaɗai za mu samu damar sake sanar da ku da zarar mun ɗora ire-iren irin waɗannan abubuwan na ban tausayin waɗanda suke yi na kuma ban mamaki game da waɗanda ba sa ganin cewa iyayensu suna ganin su. Allah Subhanahu wa ta'ala ka iya mana kuma sa mu dace. Baturiya TV ta masu sauraron mu ce. Mun gode.